Masu kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba daga Bahsan Online TV.
Waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai Najeriya, inda wasu 'yan bindiga suka kai hari wasu ƙauyukan jihar Zamfara, inda suka kashe mutane da dama tare da sace 'yan mata fiye da 30 a ƙaramar hukumar Maradun. Maharan sun afkani ƙauyukan Sankida da Jambako a ranar Asabar da rana, kuma sun kashe mutum sama da 20 a Sankida tare da jikkata wasu, kamar yadda wani mazaunin yankin ya yi wa Umar Mika'il ƙarin bayani.
Ko da muka tashi dai an waye gari lafiya, an samu ruwa, al'umma ma suna fita daji domin ci gaba da aikin gona. To kwatsam sai ga sanarwa ta zo daga ɗayan ƙauyen garinmu wanda ake kira Sakeɗa, wanda to nan ne barayi suka zo. Da suka shiga ƙauyen Sakeɗa ɗin, daga cikin 'yan sa kai filin JTF sai suka kira waya, suka kira mutanen Jan Bako cewa da Allah a kawo musu ɗauki ga abin da yake faruwa a garin. To mutanen mu 'yan sa kai da wasu al'ummar gari su makamai aka tinkari garin. To ko da aka je akwai duci kafin ka shiga garin. To ashe barayin su sun yi kwanton ɓauna da dutsen. Bayan mutanen mu sun wuce kawai sai suka buɗe musu wuta. Yanzu dai haka da nake gaya ma, yau an yi zana'izan mutum 22 a nan garin Jan Bako. Eh, to jami'an tsaro an kira su, gaskiya an kira su ɗayan biyu uku, aka ce musu ga abin da ke faruwa, suka ce to gaskiya ba za su samu damar zuwa ba a daidai lokacin, saboda akwai wata mota ta su ta yaƙi mai kurkunu ba ta nan. Hilux kawai suke da ita a yanzu. Ƙarshe su ma jami'an tsaron sun yi ƙoƙari domin sun bi ɓarayin, dan da suka dawo ma sun dawo da babur biyu na ɓarayin. To mutanen da suka jikita gaskiya suna da dama, wasu an halbe su, wasu an sassare su. Jan Bako babu wani jami'an tsaro guda ko ɗan sanda ko soja wanda adda permanent place wanda yake zama domin ba da kariya ga al'umma wurin nan, wurin sake yake.
To shi ma wani mazaunin yankin ya yi wa Awal Ahmad Janyau ƙarin bayani akan 'yan matan da aka ɗauka a ƙauyen Gora yayin da suka tafi yin itace a dajin Ɗagera.
Eh, abin da ke faruwa, yaran mu ne ke zuwa ice kowane lokaci can Ɗagera. To suna mana barazana, last week ma sun kashe mana mutum uku, kuma sun da mutum uku, kuma sun ji mutum biyu rauni. Haka ta faru. Don sun tafi mana da yara mata sun yi 30. Kuma sun ba da sanarwar cewa bana in muna son mu yi noma Ɗagera tun da bakin kwanan nono har abin da ya kai kaya. To sai mun zanna mun sulhu da su. To sulhun da mun ta sulhu ba mu san har iyaka ta ba. Ko an yi kuma sai su tayar. To shine abin ma mun rasa inda za mu fito mai.
Yaushe aka ɗauki 'yan matan?
Asabar wajajen ƙarfe 10 zuwa 11 na rana. Za su yi sassabe sun ka dawo a guje don sun ga wata yarinya daga ita sai kallabi.
To akwai jami'an tsaro wurin yanzu kila da suka yi je farauta su?
Eh, to gaskiya babu wanda ya je farautar su, amma dai wancan da ya faru gaskiya sun je sun yi farautar su, sai dai ba su same su ba.
Wani mazaunin yankin Maradun a jihar Zamfara kenan. To rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Zamfara ta tabbatarwa da BBC.